بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammad Indimi a nan jihar Borno a garin Maiduguri, a wannan yammaci na ranar wace rana kenan? Ranar Lahadi, 8 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1429, wadda ta zo daidai da 7 ga watan 9 shekarar miladiya ta 2008, a inda muke cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin tafsirin Surat Yunus. Mun kwana akan aya ta 104 da za mu dawo kanta domin mu kare tafsirin ta ba lokaci mana halinsa. Amma kafin mu shiga karatun waɗannan ayoyi da suka rage mana a cikin wannan sura, za mu ansa wasu daga cikin tambayoyin da suka zo hannu. Akwai wanda yake tambayar hukuncin cire takalmi domin za a gaishe da wani. Babu shakka wannan baya daga cikin ladubban gaisuwa. Idan za ka gaishe da mutum sai ka cire takalminka, sai dai idan ka same shi ne a zaune akan shimfiɗa, ka cire takalminka domin ka zauna a inda yake ko gaisa, wannan ba wani abu. Amma yana tafiya akan hanya, kana tafiya, don za ka gaishe shi kawai ka cire takalminka ka jefar guri guda ka gaishe shi, wannan baya daga cikin ladabin da musulunci ya koyar. A wannan kuma shi kuma yake tambaya, yake cewa menene mace ce wacce ke haila, hailatar kwanaki 7 take yi, wani lokuta ma takan yi ƙasa da kwanaki 7 ɗin. To amma a wannan azumin, a wannan watan, sai ya kasance ta yi kwanaki 7 har ta wuce sama da 7 ɗin, ta ƙara 3, kuma hailar ta ci gaba da zuwa. To yaya hukuncin wannan jinin? Zai hana ta yin azumi ko ba zai hana ta ba? Babu shakka matar da take da al'ada sananniya, tana da al'ada sananniya, idan jininta ya wuce wannan al'ada sananniya, a magana mafi rinjaye shine wannan jinin na istihada ne, ba na haila ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Hamnatu bintu Jahsh, yake cewa da'i salata ayyama aqra'iki, ki bar sallah kwanakin da kike yi, wato kwanakin ki na haila. Don haka idan kwanakin ki na haila suka wuce kwana 6 ko kwana 7, ya ce da ita to sai ki yi sallah, a ki wanka ki sallah abin da ya rage na watan kwana 24 ko kwana 23. Saboda matar da take da al'ada ba kuma al'ada ta ce ta rikice mata ba, to waɗannan kwanaki da ta san tana yi su ne kwanakinta na haila. Sai dai idan al'adar ta rikice mata, to wannan za ta yi amfani da sanayya ta da sifar jinin shi kansa. Idan za ta iya tantance jinin al'ada da wanda ba jinin al'ada ba, to sai ta yi amfani da sifar jini din. Idan kuma hakan ma ba za ta samu ba, to sai ta koma ga al'adar mafiya yawancin abin danginta, duba cikin ‘yan uwanta, yayyanta ko kannanta mata, yaya suke yi, kwanaki nawa suke yi, to sai ta yi amfani da wannan. Wannan shine hukunci. Abinda duk ya wuce wannan, shi kuma za a ɗauke shi ne a matsayin jini ne na rashin lafiya, ba zai hana ta azumi ba, ba zai hana ta sallah ba, illa iyaka duk kowace sallah za ta yi mata alwalarta ta ta kanta. Wannan kuma yake cewa yaya sallar matafi a bayan mazaunin gida, wato shi ne mamu, shi kuma mazaunin gida shi ne liman. A sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan matafiyi ya bi mazaunin gida to zai cika ne, wato zai cika kamar yadda mazaunin gidan zai cika. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce, sunnatu Abul Qasim ce Wannan ita ce sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Idan mazauni a matafi ya bi mazauni, shine sai ya cika sallarsa kamar yadda wato shi kansa mazaunin yake yi. Ba daidai ba ne yadda wasu ke cewa idan raka'a huɗu ce aka sallaci raka'a biyu sai ya zaman shi, sai an gama biyun sannan ya sallama, ko kuma a'a idan an gama biyu shikenan sai ya sallama shi ya tafiyarsa abinsa, ko kuma a'a ya bari sai an yi biyu saura biyu sai ya shiga a yi biyu da shi. Wannan duk ya saba wa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnatu Abul Qasim, ko yadda Abdullahi dan Abbas ya ce, shine idan idza sallal musafiru khalfa al muqim an yutimma. Idan matafi ya bi mazaunin gida sallah, to sunna shine ya cika shi. Sai kuma wanda shi kuma yake tambaya akan riskar sallar juma'a. Mutum ne ya zo, liman ya gama komai da komai, wato ya gama huɗu ba, sallar abin da ya rage tahiya kawai ta rage, sai ya shiga aka yi wannan tahiya da shi aka yi sallama. To ya riski juma'a ko bai riska ba? A nan maganganu uku ne na malamai. Wasu suna cewa ana riskar juma'a da riskar kowane ɓangare nata, saboda wanda ya riski zaman tahiya ya riski wani ɓangare na juma'a. Wannan ra'ayin Abu Yusuf da Abu Hanifa ne. Akwai waɗanda su kuma suke cewa a'a, sai ya riski raka'a guda, wato sai ya riski ruku'u, domin da riskar ruku'u ne ake riskar raka'a. In ya riski raka'a guda to sai ya cika shi. Idan bai riski ruku'u ba na raka'a ta biyu, to wannan zai sallace ta ne huɗu bayan liman ya yi sallama, sai tashi raka'a huɗu, ma'ana ya sallaci azhar, domin abin nan din ta kubuce masa. Wasu ma malamai suka tsananta suka ce sai idan ya riski huɗu ba, idan bai riski huɗu ba to bai riski juma'a ba. To amma magana ta tsakiya ta biyu ita ce magana da ta fi rinjaye, galibin malamai ita suka fi faɗa, har ma wasu daga cikin sahabbai irin Sayyidina Ibn Umar da Anas ibn Malik da wasu daga cikin tabi'ai irin su Mujahid da sauransu. Abinda suke faɗa kenan, ana riskar juma'a ta hanyar riskar raka'a ɗaya. In ka riski ruku'u na raka'a ta biyu to ka riski juma'a, amma idan ruku'u na raka'a ta biyu ya kubuce maka to juma'ar ma ta kubuce maka, sai ka sallace ta sallar azhar. Wannan kuma ya ce yana so a fahimtar da shi ma'anar hadisan nan guda biyu. Man adha ahlal Madinati adhahu Allah wa alayhi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, la yuqbalu minhu sarfun wala 'adl. Da hadisin Anas anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yatufu ala nisa'ihi bi ghuslin wahid, akhrajahu wal lafzu li Muslim. Hadisan duka guda biyu sahihai ne. Hadisin farko yana magana ne akan falalar Madina da falalar zaman Madina da kuma girman laifi a garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya cutar da mutanen Madina shi ma sai Allah ya cutar da shi, kuma la'anar Allah da ta mala'iku da mutane gaba ɗaya ta tabbata a kansa, kuma Ubangiji ba zai karɓi farillarsa ba, ba zai karɓi nafilarsa ba. Wannan shine abin da hadisin ya ce. Wannan yana nuna maka girman yin laifi a garin Madina, musamman ma idan mutum ya taɓa haƙƙin wani a garin Madina, babu shakka zai gamu da la'ana ta Ubangiji da ta mala'iku da ta mutane gaba ɗaya. Hadisi na biyu, hadisin Anas dan Malik wanda yana cikin Bukhari da Muslim, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zagaye matansa, wato yana zuwa ga matansa su duka a dare guda ɗaya kuma ya yi wanka sau ɗaya. Wato shi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama raba kwana bai zama dole a kansa ba, ba dole ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba matansa kwana. Wannan yana daga cikin khususiyya ta shi, abubuwan da Ubangiji ya keɓance shi da shi. Saboda haka yakan zai kewa matansa gaba ɗaya su tara a dare ɗaya, abin nan a dare ɗaya kuma ya wanka ɗaya. Wannan yana nuna wanka ɗaya ya isa, abinda malamai suke faɗa kenan dangane da wannan hadisin. Wannan kuma yake cewa shi ɗalibi ne da yake karatu a School of Health Technology. Ya ce akwai kuɗin da 'yan Service Commission suke ba wa ɗalibai idan sun nuna takardar sun samu aiki.
To shi ma ya karɓi wannan kuɗin, duk da cewa bai samu aikin ba, amma ya karɓi kuɗin. To wannan kuɗin da ya karɓa ya halatta ya ci ko bai halatta ba? Idan kuɗin an ware shi ne don wasu, kai kuma ka je kai ƙarya ko ka wata hanya da wata dabara ka samu, wannan bai halatta gare ka ba. Domin ga waɗanda aka ware kuɗin saboda shi, kai kuma ka je kai wannan ƙaryar don a baka. Don haka in ka karɓa ma sai ka mayar. Sai kuma wannan da yake tambaya game da aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a, cewa shin wai aƙidar su, wato aƙida sun abin nan yana daga cikin aƙidar su su kira 'yan Shi'a kafirai ko 'yan wuta, kuma a gaya masa in a rarrabe-raben 'yan Shi'a shin akwai wanda ba sa zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kuma a matsayin mutum musulmi yaya zai ɗauki ko ya yi mu'amala da waɗanda suke 'yan Shi'a? To a aƙida Ahlus Sunna wal Jama'a ba sa nuna wani mutum, su nuna wane suke ga wane can ɗan wuta ne ko ga wane can kafiri ne, sai dai su faɗi aiki, su ce aiki kaza ko aƙida kaza ko magana kaza kafirci ce. Wannan kuma idan Allah ne ya ce abin kafirci ne ko manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce abin kafirci ne, kaga babu wani wanda ya isa kuma ya canza abin akala ko ya canza masa suna. Tilas ne abin da yake kafirci a ce da shi kafirci ne. A Shi'a babu shakka sun kasu gida-gida, rabe-rabe da yawa, kamar yadda kuka san dukkan wata bid'a ba za ku samu ta yi rassa da yawa, ɗariƙu ce da dama. To hatta shi'anci shi ma wato ɗariƙu ne da dama, amma shi'ar da ta fi shahara, wanda kuma ita ce ake ƙoƙarin dasa ta a ƙasar nan da ƙarfi da yaji, ita ce shi'ar Rafida, Shi'a ta Imamiyya, baƙar Shi'a ɗin mai baƙin dafi wanda take da mugun nufi, wanda ita ce ake ƙoƙarin dasa ta a ƙasar nan, ita ce aka kwaso ta Iraq. Wannan ita ce ake kira Shi'al Imamiyya al-Ithnai Ashariya, wato Shi'a masu limamai 12, waɗanda suke tuhumar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin maƙarƙashiya ga Sayyidina Ali, suke tuhumar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da cin zalin Ahlul Baiti, suke tuhumar manya-manyan khulafa'u da cewa miyagu ne, sun yi ainihin sama da faɗi da khilafa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta Aliyu radiyallahu ta'ala anhu suka ƙwace. Suna zagin Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman, suna ma kafirta su, domin a gunsu waɗannan kafirai ne, suna kafirta matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman Aisha da Hafsa. Suna zagin su, suna la'antar su, sun mai da la'antar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ɓangare ne na addinin su. Duk wani ɗan Shi'a da zai gaya maka a nan ƙasar ya ce ba sa zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ko dai bai san Shi'ar da aka sa shi a ciki ba, ko kuma taƙiyya yake yi. Akwai abin da suke cewa taƙiyya, shine ka riƙa ɓoye aƙidar ka, kakkar fito da ita sarari, don sun san mugun dafi ne, mugun iri ne, ba kowa ne zai yarda da su ba. To yana daga cikin abin da suka ce taƙiyya ɗin nan wani rukuni ne daga cikin rukunin addinin su. Kusan suna cewa shine kaso ainihin 9 cikin 10 na addinin su. Taƙiyya ɗin shine a ɓoye maka abin da yake ba shine a zahiri ba. To saboda haka ko dai yana maka taƙiyya baya so ya gaya maka cewa akwai wannan, ko kuma a'a bai ma san Shi'ar ba. Amma ga wanda ya san Shi'a, littafan su cike suke da zagin sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da tsine musu da la'antar su. Kusan wannan a gurin su rukuni ne daga cikin rukunin Shi'anci. To wannan banda wannan akwai miyagun aƙidu da Shi'a ta ƙunsa, kamar sifanta a'imma da sifofi na Ubangiji. Duk wanda ya ɗauki littafin Usulul Kafi, Usulul Kafi a gurin Shi'a kamar ka ce a Sahihul Bukhari ne a gurin sunna. Kada ma ka buɗe ciki, kawai ka tsaya ka dubi abubuwan da littafin ya kunsa a cikin feras, kaga irin babubbukan da ake da su, kaga babi wanda yake magana akan annal a'immata ya'lamuna al-ghaib, ya'lamuna ma kana wa ma sayakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Duk sun san wannan, cewa limaman su sun san gaibi, sun san abin da ba a yi ba, sun san abin da aka yi, sun san abin da ba a yi ba, in za a yi shi ya za a yi shi. Da sifanta a'imma da cewa wato da su aka halicci sama da ƙasa, da sauran sifofi miyagu wanda sifofi ne na Allah, amma sai a ɗauka a bawa wato wasu daga cikin a'immarsu. To duk irin waɗannan maganganu ne na kafirci. Sannan ga su suka fi kowa wato bautar kaburbura.
Dan la'anta da lalacewa, hatta kabarin Abu Lu'lu'atul Majusi, Abu Lu'lu'atul Majusi wanda shine ya kashe Sayyidina Umar, duk shekara idi ake yi, biki ake yi, a je daidai kabarinsa a yi biki gagarumi, wai ana tunawa da shi, gwarzo ne, jarumi, ya kashe Sayyidina Umar. Duk da cewa ba majuse ne fa. Sayyidina Umar lokacin da aka kashe shi, a lokacin da aka soke shi, ba yana cikin jini a gidansa, da aka zo yake tambaya, ya ce wanda ya soke ni ɗin nan musulmi ne ko? Aka ce ai Abu Lu'lu'ata ne, arne ne. To dama ya san shi, sai ya ce Allah na gode maka da baka sanya ajali na a hannun wani musulmi ba. To amma wannan mutumin girmama shi suke, matuƙar girmamawa. An yi masa babban kabari a Iran. Ni ban ma san yadda aka yi gawarsa ta dawo Iran ba, tunda a Madina aka kashe shi. Waye ya ɗauki nauyin ɗaukansa daga abin nan ya mai da shi Faris? An yi babban kabari, an rubuta kabarin Abu Lu'lu'a. Zuwa ake a yi biki duk shekara na tunawa da wannan gwarzo a gurinsu. Kaga duk wannan aƙida ce wacce take ba ta musulunci ba, aƙida ce ta kafirci. To wannan bayani Ahlus sunna duk suna yi. Don haka Ahlus sunna suna karkasa Shi'a. Akwai waɗanda suke jahilai ne kawai, gaya musu ake yi ai Shi'a shine girmama Ahlul Baiti da san iyalan manzon Allah da girmama su, da kawai iya abin da ake gaya musu kenan. Haka sai suka bi suka ce to ai iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata a girmama su. Akwai musulmin da baya san iyalan manzon Allah ko ba zai girmama su ba? Akwai haƙƙi na iyalan manzon Allah, haƙƙi na musamman akan wuyan kowane musulmi. To wasu wannan kawai ake gaya musu, a ringa ba su kissoshi da tarihi na ƙarya cewa an yi wa Fatima kaza, an yi wa Hassan da Husaini kaza, an yi wa musu kaza da kaza. To da haka aka ja wasu, musamman mutanen ƙauye, dan sun fi shiga gurin da ba ilimi. Mutanen ƙauye ba su san komai ba, sai a je a ta ba su irin wannan kisoshi, ana ta sa su koke-koke. To saboda haka sai suka karɓi wannan addinin, ba su sani ba. To kaga wannan ba za ka kafirta su ba. Abinda za ka yi musu shine ka bayyana musu cewa abin nan da aka ba su, an ba su shi a dunkule, ka fito ka yi filla-filla da shi su ga irin muguwar hajar da take ciki. Ba za ka kafirta su. Akwai waɗanda kuma suke sun san abin da suke yi, littattafan ma suna da su, sun karanta, sun gaggani, amma sun dage akan aƙidar. To wannan ba su da wani uzuri. Shi yasa malamai na sunna suke bambance tsakanin awamu Shi'a da kuma malamansu. Babu shakka malamansu aƙidunsu kafirci ne, kuma waɗannan malamai kafirai ne. Don haka ba za a bi su sallah ba, ba za a komai tare da su ba. Kuma sallar su ma daman ta sha bamban da taka. In ma ka bi su sallah, to za su ba da kai, domin za ka zo kai ga yadda ake abubuwa, kaga kawai sun sha kwana. Don haka sallar su daban, tamu daban. Babu wani abu na Shi'a da muka yi kama da su. Don haka magana akan Shi'a abu ne wanda yake da faɗi ƙwarai da gaske. A wasu wani lokuta idan wasu ayoyi muka biyo ta kansu wanda suke da alaka da falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu bayyana wannan. Za mu tashi akan aya ta 104. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله، فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله، ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم، وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa manzansa sallallahu alaihi wasallama: qul, ka ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, in har kuna shakka dangane da addini na, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, to ba zan bautawa waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, sai dai zan bautawa Allah wanda shine yake karɓar ranku. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, kuma an umarce ni in kasance daga muminai. Wato kamar yadda muka ce, bayan Allah maɗaukakin sarki ya gama yaye dukkan wata shubuha, ya gama ba mu labarin annabawa kamar Annabi Nuhu da Annabi Musa alaihi salam, wanda labarinsu Halin da suka samu kansu a ciki yayi kama da halin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya samu kansa a ciki a garin Madina. Sai Ubangiji kuma yake khatima ta wannan sura, ake rufe wannan sura da ainihin shela ta gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce shi da ya yi mufasala, ya ja layi tsakanin shi da waɗancan mutane masu dogewa akan kafirci. Ya ce, ya ku mutane, in kun kasance cikin shakka bisa ga addini na, ni ba na shakkar abin da Allah ya yi min wahayi. Malamai sun ce akwai hikimar da ta sa Ubangiji ya ambaci wannan sifar ita kadai, duk da cewa Allah yana da sifofi da dama, amma aka faɗi sifarsa ta kasancewarsa mai karɓar rayukan bayansa lokacin da ajalinsu ya yi. Na farko, kasancewar wannan sifa tana nuni zuwa ga sifar Ubangiji da ta cewa shi ne mahalicci, kamar yadda ya ce kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Sifa ce da take nuna cancantar abautawa Allah, domin shi ne ya halicce ku daga babu, sannan kuma yake karɓar ranku lokacin da ajalinku ya ƙare, sannan kuma daga baya ya kuma raya ku, sannan zuwa gare shi ake mayar da ku gaba ɗaya. Kaga wannan sifa ce da babu wani wanda yake da ita in ba Allah ba. Shi ne ya samar daga babu, kuma wannan abin da ya samar yakan kuma har ila yau ya rasar da shi, sannan kuma ya sake samar da shi. Ashe Ubangiji shi yake da wannan sifa, gumaka da duk abin da kuke bautawa ba su da waɗannan sifofi. Shi yasa ya ambaci wannan sifa domin tana nuni zuwa ga sifar halitta tun daga farko da kuma mayar da halitta bayan mutuwa. Ko kuma an ware wato mutuwa da ambato a cikin wannan siyaki saboda kasancewar mutuwa yana daga cikin mafi tsananin abin da ɗan adam yake tsoro. To a can baya ai suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaggauto musu da azaba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ambatan Ubangiji wanda yake bautawa sai ya ce Ubangijin da nake bautawa shine mai karɓar rai. Saboda haka idan kuna kiran azaba ne, to shine mai yin wannan azabar. In kuna jin cewa wato kamar in kun mutu ba za a dawo da ku, to shi ke karɓar ranku, saboda haka shi zai dawo da ku. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama an umarce shi da ya ware ambatan mutuwa a nan domin ta zama wa'azi, ta zama tsoratarwa da firgitarwa gare su. Sannan ya ce wa umirtu an akuna minal mu'minin, kuma an umarce ni in kasance daga cikin muminai. Wato an umarce ni in zama mumini, in kasance cikin masu sifa ta imani. Wannan yake nuna maka cewa imani ba zai ainihin gaskata ba sai ayyukan zahiri sun gaskata shi. Idan mutum ya ce shi mumini ne, to wannan kalmar ba za ta gaskata ce mumini ba ne sai idan an gan shi yana aikata ayyuka na zahiri, ayyuka na ƙwarai, an gan shi yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana ayyukan da Allah ya ce a yi. To wannan shi yake nuna shi mumini ne. Shi yasa a nan aka gabatar da batun ibada, walakin a'budullah, sannan kuma aka ce wa umirtu an akuna minal mu'minin, dan a nuna maka cewa imani tattare yake da ibada. Ibada ɗin nan ta zahiri ita ce take yi wa imanin kawa, ita ce take masa ado. Idan babu ita to babu imanin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni in kasance cikin waɗanda suke muminai. Sannan ya faɗi ƙaidi na huɗu, wa an aqim wajhaka lid-dini.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Na'am, ya ce wa an aqim wajhaka lid-dini hanifa, kuma ka tsayar da fuskarka ga wannan addini hanifan, wanda kana mai karkacewa dukkan wata barna. Wala takunanna minal mushrikin, kada kuma ka kasance, lalle kada ka kasance daga cikin masu shirka. Kada ka zamo daga cikin masu shirka.
Wato idan kuka kula, Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu cewa addininsa yana da sifofi kamar haka. Na farko, la a'budu allazina ta'budun, wanda shine bara'a daga dukkan wasu ababen da ake bautawa ba Allah. Na biyu, walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, zan bauta wa Allah, wato kadaita Allah da bauta shi kadai. Sifa ta biyu kenan. Sifa ta uku, wa umirtu an akuna min almu'minin. Sifa ta huɗu, wa an aqim wajhaka lid-din hanifa. Anan sai Allah madaukakin sarki ya canza akalar siyakin salon maganar, sai ta koma kamar umarni ne ake bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama a gaban su, su shaida Allah yana gaya masa cewa ya tsayar da fuskarsa, wanda ana nufin ikhlasi, ana nufin ikhlasi a cikin imaninsa. Ana nufin ikhlasi a cikin imani, wanda ita ce sifa ta huɗu. An yi amfani da iqamatul wajhi, aka ce wa an aqim wajhaka, domin dukkan mutumin da yake so ya ga abu gani na hakika, to yakan fuskance shi da fuskarsa, yakan sa shi a gaba ya tsaya ya kura masa ido ya kare masa gani. To nan ne zai iya ba da labarinsa bisa ga hakikanin yadda yake. Wanda duk yake kallon abu amma yana waiwaye waiwaye, to wannan ba zai iya baka labarin hakikanin abun ba. To ana gaya masa cewa addinin nan nashi ya tsantsanta ainihin tawajjuhinsa, fuskantar da fuskarsa zuwa ga wannan addini. Kada wani abu ya ɗauke masa hankali, kada wata hada-hada ta duniya ta sa ya ɗauke fuskarsa daga kan addinin nan, ya tsaya kan addinin nan kam tare da tsantsanta bauta ga Allah. Saboda haka iqamatul wajhi lid-din ana nufin ikhlasi ga shi wannan addini, yayi addinin dan Allah ba dan kowa ba, kada ya waiwaya ya duba ya ga me zai samu ko me zai rasa. Shine wa an aqim wajhaka lid-din hanifa. Kuma idan aka sanya abin asigar umarni, kamar ka ce gashi nan tare da su, Allah yana ba shi umarni cewa ka yi kaza, tun daga nan su ma za su sare, za su fitar da ran cewa babu ranar da zai bautawa abin da suke bautawa, babu ranar da zai saki addinin sai koma nasu, domin ga wahayi yana cewa da shi wa an aqim wajhaka lid-dini hanifa, kuma ana gaya masa yayi shela ya faɗi wannan maganar kowa ya ji. Allah ya ce wala takunanna minal mushriki, kada ka zamo daga cikin, kuma lalle kada ka zamo daga cikin masu shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yi shirka ba, hashahu an yushrika billahi shay'a. Ubangiji ya tsarkake shi, sai da Ubangiji ya zaɓe shi sannan ya bashi manzanci. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Ubangiji shi yake yafi kowa sanin ina ya kamata ya sanya manzancinsa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Ubangiji shi ke zaɓen manzanni daga cikin mala'iku, daga cikin mutane. Don haka sai da ya zaɓo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaɓen Ubangiji ko ba zaɓen tumin dare ba ne. Don haka babu yadda za a yi Annabi ya yi shirka. To kamar yadda muka faɗa a baya, irin wannan hani ko da an fuskantar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ana nufin al'ummar sani, domin kai ka ji girman hanin, kamar yadda Allah ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya yi wahayi zuwa gare ka, ya yi wahayi zuwa ga waɗanda suka gabace ka, cewa lallai tabbaci hakika idan kai shirka aikin ka zai rushe kuma za ka wayi gari daga cikin hasararru. To kai daga jin wannan magana ana fuskantar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka tsorata. Idan har Allah zai gaya wa annabinsa haka, ya ce da shi idan ya yi shirka aikinsa ya rushe, kaga ghairuhu min babi aula wa aula wa ahra, wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yafi kamata ya yadda cewa in yayi shirka aikinsa zai rushe, domin ga Annabi sallallahu duk matsayinsa da martabarsa ga abin da Allah ya ce masa. Sannan Allah ya ce da shi wala tad'u min dunillah, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka. Kuma kada ka kirawo wani ba Allah ba, abin da ba zai amfane ka ba, ba kuma zai cuce ka ba. Fa in fa'alta, kuma har idan kai haka, fa innaka idan, to kai har idan haka ta faru, min azzalimin, kana cikin azzalimai. Ubangiji ya ci gaba da fuskantar da maganar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ana nufin ɗaiɗaikun al'umma, mu ake nufi da wannan magana. Wala tad'u, anan zamu ga Wato fi'ili ne ya zo bayan nahayi, la annahiya ce ta shiga cikin fi'ili. Duk sanda la annahiya ta zo cikin fi'ili, to tufidul umum, domin shi wannan fi'ili ɗin nan hadathun ne na kira. Duk sanda na kira kuma ta zo bayan nahayi ko bayan abin nan, bayan nahayi ko bayan sharadi, fa innaha tufidul umum, ko bayan nafi, fa innaha tufidul umum. Ubangiji yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya kirawo. Anan yana da umumin dukkan wani nau'i na du'a. Addu'a iri biyu ce: akwai du'a'ul ibada, akwai du'a'ul mas'ala. Akwai du'a'ul ibada, akwai du'a'ul mas'ala. Du'a'ul ibada shine abin da ya shafi ayyuka na bauta, sallah, azumi, zakka, duk waɗannan du'a'ul ibada ne. Akwai du'a'ul mas'ala, yayin da za mu ɗaga hannu muna roƙon Allah ka yi mana kaza, ka ba mu kaza, ka ije mana kaza, ka raba mu da kaza, wannan du'a'ul mas'ala ake ce mata. To dukkan du'a'ul mas'ala tatadammanu du'a'ul ibada, wa du'a'ul ibada yastalzimu du'a'ul mas'ala. Sanda aka samu du'a'i na ibada, wato sallah, azumi, zakka, abin da muke yi na gabbai na ayyukan ibada, to wannan kuma yana lizimtar du'a ta mas'ala, domin duk sanda kai sallah kana roƙon Ubangiji ne ya karɓi wannan sallah. Duk sanda kai azumi kana fatan Ubangiji ya karɓa, ya sakanka maka, ya baka wani abu a sakamakon abin da kake yi, ko? To kaga ashe kenan du'a'ul ibada shi ma a cikinsa akwai du'a'ul mas'ala. Saboda haka a haɗe suke. Duk inda du'a'ul mas'ala ta zo, to akwai du'a'ul ibada a gurin. Duk inda du'a'ul ibada ta zo, akwai du'a'ul mas'ala a ciki. To da Allah ya ce wala tad'u, kamar ya ce la du'a li ghairillah, babu wata addu'a, sawa'un du'a'ul ibada ko du'a'ul mas'ala, ba a roƙon wani Allah, ba a bauta ma wani Allah. Fala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka. Ma ɗin nan a luga tashmalu al-uqala wa ghayra al-uqala. A luga ta ƙunshi masu hankali, ta ƙunshi mala'iku, ta ƙunshi annabawa, ta ƙunshi salihai, ta ƙunshi waliyai, ta ƙunshi duk wani wanda yake mutumin kirki da wanda ma ba da kirkin ba, ma ta kunshe shi. Haka nan ta ƙunshi gumaka, ta ƙunshi bishiyoyi, ta ƙunshi duwatsu, ta ƙunshi duk wasu abubuwa jamadat da ake bauta ba Allah ba. Saboda ka lafazin ma ya ƙunshi dukkan waɗannan. To kada ka kirawo dukkan wani, sawa'un annabi ne, mala'ika ne, waliyi ne, salihi ne, ko kuma dutse ne, ko wata ƙorama ce, ko wata itaciya ce. Kada ka kirawo ma la yanfa'uka wa la yadurruka, abin da ba zai amfane ka ba, ba zai cuce ka ba. Fa in fa'alta, in har kai haka zaka kira wani ba Allah ba, alhalin ba zai amfane ka ba, zai cutar da kai ba, fa innaka idan min az-zalimin. To in kai haka kana daga cikin azzalimai. Allah madaukakin sarki ya hana wannan al'umma ta fuskanci wani abu da bauta ba Allah ba, ta fuskanci wani abu da roƙo ba Allah ba. Ubangiji ya haramta al-istighasatu bil makhluq fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah. A nemi agajin wani halitta cikin abin da babu mai iya shi sai Allah. Domin al-istighasa akan yi istighasa bil makhluq fi ma yaqdiru alayhi. Fastaghasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi. Mutum na iya neman agaji da taimakon wani mahaluki cikin abin da zai iya yi maka, kamar yadda kisar Annabi Musa alaihi salam take karantar da mu: fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Kaga a nan abin nan wanda yake daga cikin jama'ar Annabi Musa, Isra'ili, ya nemi agajin Annabi Musa lokacin da ya fito ya gansu suna ta faɗa. Wannan da kibɗe wani ɗan dangin Fir'auna yana neman ya halaka shi, ya ce Annabi Musa, taimaka mu. Kaga nan taimako ne akan abin da zai iya. To wannan ya halatta. Ka ɗauko abin da za ka ɗauka ya maka nauyi, ka ce wani taimaka mun ka ɗora min shi, ko taimaka ka sauke mun. Wannan duk al-istighatha ce bil makhluq fi ma yaqdiru alayhi. Wa in istansarukum fi ad-din fa alaykum an-nasr. Za su iya taimakon ku a addini, to ku taimaka musu. Akwai al-istighatha bil makhluq fi ma la yaqdiru alayhi al-makhluq. Akwai bambanci tsakanin ma la yaqdiru alayhi illa Allah da fi ma la yaqdiru alayhi al-makhluq. Wato a cikin mutane kowa da abin da zai iya. Ka nemi mutum ya taimaka maka a cikin abin da ba zai iya ba.
Wannan shirka ne? Mutum ne ya fada ruwa yana bindin-bindin zai mutu, sai ga wani can a wajen ruwa sai ya dinga cewa wani agaza mun, agaza mun, shi kuma wanda yake ruwa ɗin nan, yake waje ɗin nan bai iya ruwa ba. Haka ai ba zai iya agaza masa ba, sai dai idan mutuwar kasko kuma za a yi, sai ya kundin bala ya bi shi. To kaga a nan yastaghithu bil makhluq fi ma la yaqdiru alayhi hadha al makhluq bi ainihi. Amma fito mutum daga ruwa, hada la yaqdiru alaihi illa Allah. Ubangiji bai sanya makhluki yana iya tsamo da wanda daga cikin ruwa ba. Ubangiji ya sanya makhluki wannan kudura din. To amma yanzu da yake neman agaji da wannan mutum, shi fa mutumin fa ba zai iya ba. To wannan za mu ce shirka yake yi ko ba shirka yake yi ba? Ba shirka yake yi. Domin ta yiwu a zatansa ma mutumin nan ya fi kowa iya ruwa, shi ne ma sarkin masuntan garin. To amma kuma kuskure ya yi, ba haka ba ne. Kuma dai wanda duk ya shiga cikin wani hali musamman irin wannan, dole ne ya ga wani a waje zai nemi taimakonsa, ba zai tsaya tunanin zai iya ko ba zai iya ba. Kuma zai yi tunanin watakila ko ba zai iya shigo ruwan ba, ya turo masa wani itace ya kama. Saboda haka a dai wannan yanayi ba a kafirta, ba a cewa mutum ya yi shirka. Amma mutum wato ɗansa ba ya da lafiya, sai ya dinga kiran wani shehi, shehi wani ka ba shi lafiya. Ko ɗansa ya ɓace, ya dinga roƙon shehi, shehi ka damun da ɗana. Shehin nan ko ɗansa ne ya ɓace ba zai iya da shi ba, bare ya da naka. To kaga a nan wani abu kake roƙonsa wanda babu mai iya yinsa sai Allah. Fa idza maridtu fa huwa yashfi. Allah shi ke ba da lafiya. A nan da kake roƙon shehi ko waliyi ko wani annabi ya ba ɗanka lafiya, kana yin shirka ne, domin kana ɗaukan aikin Allah ne kana ba wannan shehi, kana ba wannan annabi ko wannan salihi ko wani mala'ika. To al-istighathatu fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, wannan ita ce ake cewa shirka. Mutum ya nemi agaji da wani cikin abin da ba wanda zai iya abin sai Allah. Mutum ya nemi agajin wani akan cewa ya azurta shi, ba mai azurta wani sai Allah. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Babu mai ba da arziki sai Allah. Qul man yarzuqukum minas samawati minas sama'i wal ard. Waye yake baku arziki daga sama da ƙasa? Allah ne. Saboda ka Ubangiji shine mai azurtawa. Wanda zai nemi arziki a wani ya azurta shi ba Allah ba, to wannan shirka yake. To dukkan wani du'a wanda yake kira ne ga wani makhluki cikin abin da ba wannan makhluki ba zai iya yin shi ba sai Allah, to wannan shirka ce. Kuma za mu ga da dama daga cikin wannan al'umma ta fada cikin irin wannan shirka, tare da cewa Alkur'ani cike yake fal da hani game da kiran wani ba Allah ba. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Wa idha hushira an-nas kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Ubangiji ya ce akwai wanda ya kai bata, ma'ana babu cewa da ta kai bacewar mutumin da zai riƙa kiran wanda ba zai iya ansa masa ba har zuwa tashin kiyama. Allah ya ce malla, dan ya nuna maka maganar da ake ba ta gumaka ake yi ba, masu kiran wasu mutane ake magana. Man ba a ce ma din ba, man la yastajibu lahu, kuma aka sanya gaya aka ce ila yawmin qiyama, saboda matattu ne suna cikin kabarinsu, yanzu kai kake kiransu. Ta yi ranar gobe kiyama in ka kira su su waiwayo su ganka, amma yanzu ba abin da za su iya yi maka. Wahum an du'aihim ghafilun, kiraye kirayen da kake ta yi ɗin nan ma ba su san kana yi ba, kai kadai kake kiɗanka kake rawarka, ba su san abin da kake ciki ba. To waɗannan da kake kira ranar gobe kiyama fa za su zama su maƙiyanka ne ba, domin kana daidaita su ga Allah ne. Wa idza hushira nas kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Ranar da duk za a tara mutane, to za su kasance su waɗannan da ake kira maƙiya ga su wanda suke kiransu, kuma su ce mun kafirce wa ibadar da kuka yi mana. Ashe kaga ka kirawo wani ka ce ya agaza maka a cikin abin da ba mai iya yin shi sai Allah, to kana bauta ma wannan din ne. Shi yasa ya ce wa kanu bi ibadatihim, tare da cewa farkon ayar kira aka yi magana mimman yad'u, sai kuma aka ce bi ibadatihim, dan ya nuna maka cewa du'a ɗin nan ibada ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a huwa al-ibada. Addu'a ɗin nan, kiraye kiraye ɗin nan da neman taimako ibada ne. Haka nan Allah madaukakin sarki yana gaya mana wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf Fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Yad'u min dunillahi ma la yadhurruhu wa la yanfa'uhu dhalika huwa ad-dalal al-ba'id. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi labi'sa al-mawla wa labi'sa al-ashir. Ubangiji ya ce daga cikin mutane akwai wanda yake bauta wa Allah akan gaba, wato su yana daga can kan gaba, bai shigo duka ba. In aka samu alheri ya miƙo hannu a bashi, da shi aka yi. Idan kuma wata fitina ya ga wani bala'i sai ya juya a guje, dama a gefe yake, akan boda yake, shi bai shigo duka ba. Shine ala harf. In asabahu khairun itma'anna bih, sai ya nutsu a ci da shi. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi, Allah ce khasira ad-dunya wal akhirah, wanda ya hasara duniya da lahira. Wannan kuma shine hasara, ita ce hasara bayyananniya. Ci yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa la yanfa'uhu, yana kiran abin da ba zai cutar da shi ba, ba zai amfanar da shi ba. Yace zalika huwa dalalul ba'id, wannan shine bata mai nisa. Wanda yayi wannan batan to yayi bata mai nisa, wanda yayi nisa ko ba ya jin kira. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'i, yana kiran wanda cutarwarsa ma ta fi kusa da amfanarwarsa. Labi'sal maula, tir da abin da ya riƙa majibinci ubangida, wa labi'sal ashir, tir da abokin mu'amala. Haka nan Allah madaukakin sarki na cewa faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kazzaba bi ayatihi ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum qalu ayna ma kuntum tad'una min dunillah qalu dhallu 'anna wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Wato wane ne yafi zalunci kamar mutumin da zai kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah ko ya ƙaryata ayoyin Allah? Allah ce to wannan abin da Ubangiji ya rubuta na azaba yana samun rabansu, yana samun su har sai lokacin da manzanninmu suka zo za su karɓi rayukansu. A lokacin sai su ce da su aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina waɗanda kuke kira kuna ganin kamar za su yi muku wani abu, ina suke yanzu? Qalu dallu anna, a lokacin sai su yi itirafi, su yi ikirari, sai ai sun bace mu ba mu gansu ba, ba mu ga inda suka nufa ba. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, a lokacin za su shaida su ce lalle ashe abin da suke yi kafirci suke yi. Allah madaukakin sarki yana cewa innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Waɗanda kuke kira su ma fa bayi ne kamar ku, su ma bayin Allah ne, ku kirawo su su amsa muku in har gaskiya kuke faɗa. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbi Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Allah madaukakin sarki ya ce ka gaya musu, ku bani labarin waɗannan da kuke kira, kuke ta kiraye kirayen su ba Allah ba. In Allah ya so ni da wata cuta, hal hunna kashifatu dhurrihi, za su iya yaye wannan cutar? Ba za su iya ba. Aw aradani bi rahma, ko ya so ni da rahama, za su iya riƙe rahamar da Ubangiji ya so ni da ita? Ba za su iya ba. To ka ce Allah ya isan mu, gare shi masu dogaro suke dogara. Saboda haka ibada ko addu'a da dukkan nau'ukan ta guda biyu, addu'a du'a'ul mas'ala da du'a'ul ibada, wanda ita ma du'a'ul mas'ala din du'a'ul ibada ce, kamar yadda muka faɗa. Allah yana cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Duba, Ubangiji ya nuna maka cewa roƙo da kake yi ɗin nan addu'a ibada ce. Yace Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Lalle waɗanda suke girman kai gabarin bauta mun, suke girman kai gabarin ibadata, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga jahannama suna wulakantattu. Don haka addu'a da muke yi ibada ce. Duk wanda zaka kirawo akan abin da ba zai iya yi maka shi ba sai Allah, to kana bauta masa ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama Allah ya hana shi ya zama mai kiran wani ba Allah ba, domin ba zai amfanar da shi ba, ba zai cutar da shi ba. Qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillahi lamma ja'ani albayyinat. Ubangiji ka ce musu ni Ubangiji ya hana ni, an hana ni wato in bauta ma waɗanda kuke kira ba Allah ba, Lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi, yayin da gaskiya ta zo min, hujjoji suka zo min daga Ubangiji na, wa umirtu an uslima li rabbil alamin, an umarce ni in miƙa wuya ga ubangijin halittu gaba ɗaya. To shi yasa muke, wato aqidar sunna take karantarwa ko da yaushe akan cewa duk sanda zaka faɗi kaka kira wani ba Allah ba. Akwai waɗanda an karantar da su in za su faɗi su kira wani ba Allah. Mutum zai faɗi sai ya kira wani shehi, sai ya kira wani waliyi, ko ya kira wani wanda ake zatonsa waliyi. Wannan yana daga cikin shirka, yana daga cikin abin da musulunci ya hana. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama shi kansa Ubangiji ya nuna mana cewa bai mallaki cutarwa da amfanarwa ba. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darra. Ka gaya musu ban mallaka wa kaina amfanarwa ko cutarwa ba. Haka Allah ya ce annabi ya gaya wa duniya gaba ɗaya, la amliku li nafsi naf'an wala darra. A wannan sura mun karanta a baya, qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Ka gaya musu ban mallaka wa kaina wani cutarwa ba ko wata amfanarwa, sai abin da Allah ya so ya same ni shi yake samu. Don haka ko annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ba a yadda ka kirawo ba lokacin da ka tafi zaka faɗi, ballantana ka kira wani wanda yake ƙasa da shi bi marahil da tazara mai tsawo, ba a yadda ka kirawo shi ba, ba a yadda ka kira wani mala'ika ba. Allah kaɗai za ka kirawo. Duk abin da ya same ka na cuta ka sani Allah Maɗaukakin sarki shi ya sanya maka kuma shi ne zai yaye maka. Dukkan wani abu wanda aka gina shi akan ainihin kiran wani Allah, to mu san cewa wannan abu shirka ce babba, shirka ce wacce take fitar da mutum daga musulunci, wacce take raba mutum da tauhidinsa, ta raba shi da imaninsa. Ashe kaga ba a wofi ba malaman sunna suke cewa wasu ƙasidoji da ake karantawa, mada'ihu da ake karantawa wanda suka ƙunshi kiran wani Allah, ba daidai ba ne a ci gaba da karanta su ko karantar da su, ballantana a ɗauki karanta su a matsayin ibada. Karanta su haka a matsayin kawai ana karanta waƙe shi kansa laifi ne, ballantana a ɗauka wannan kusanci ne ga Allah. Za ka ga malamai da dama sun faɗakarwa akan ƙasidar Albusiri Alburda. Amin tazakkuri jinanin bizi salamin mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Wannan ƙasida ta Alburda wacce wani mawaƙi da ake ce masa Muhammad ibn Sa'id al-Busiri, ba malami ba ne. Wataƙila da dama wasu masu suna zaton ma waliyi ne, ba ma malami ba ne. Mawaƙi ne a zamaninsa. Mawaƙi ne a zamaninsa. Yakan yi waƙoƙi irin na bambaɗawa. Ya ma wannan waƙa ya bashi kuɗi, ya ma wancan waƙa wanda bai bashi ba ya yi masa zambo. Idan aka duba tarihinsa za a ga ainihin wannan a cikin Fawatul Wafayat, Fawatul Wafayat na Ibn Shakir al-Kutubi. Akwai wanda ya haƙƙaƙa diwaninsa, wani malami da ake kira Muhammad Sayyid Kailani. Ya haƙƙaƙa diwaninsa tun wajen shekarar 1955. Ya yi abin da rubuta shimfiɗaɗɗiyar muƙaddima akan tarihin shi wannan mutum, da kuma wani littafi da ya rubuta, Alburda ko Albusairi Dirasatun wa Naqd, wanda a ciki ya faɗi tarihinsa kamar yadda malaman tarihi suka zo da tarihinsa. To shi mai Alburdan nan ba malami ba ne. A asali abinda suka ce, abinda ya sa ya rubuta Alburda ɗin, wai ya kamu da cutar abin nan paralyze mai shanye ɓangaren jiki. Saboda haka ya samu wannan rashin lafiya, ya yi addu'ar, ya yi addu'ar, ya yi addu'ar, ya ce duk a banza, ba an sa masa ba. A yadda yake cikin littafin Fawatul Wafayat na Ibn Shakir al-Kutubi, ya ce ya yi addu'ar ba an sa masa ba. To shine sai ya zauna sai ya rubuta wannan waƙar, ita wannan Alburda ɗin. Da ya rubuta a mafarki sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya karanta wa manzon Allah, sai manzon Allah ya cire gwadansa, ita ce burda ɗin, ya cire gwadansa sai ya jefa masa. Yana tashi sai ya ga ya warke, sai ya gan shi ya warke garas kamar bai yi cutar ba. To wai shi kenan yana yawo bai gaya wa kowa abin da ya faru ba, sai wani sufi sai ya haɗu da shi.
Sai ya ce da Allah ka bani waƙan nan da kai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sufi ne yake gaya masa, shi kuma bai gaya kowa ba. Sai ya ce ya aka yi kasan na yi wa manzon Allah? Ce a'a, ba ka yi wa manzon Allah waƙa ba har ya ɗauki gwadon sai jefa maka, da ya ji daɗin waƙan ma har ma ya ɗan abin nan, ya ɗan rausaya. To wai shi kenan daga nan sai labarin ya watsu, sai aka dinga bi ana neman waƙa. Sai ya zama da duk wani wanda yake rashin lafiya wannan waƙar zai karanta ko a rubuta masa ya sha. Kun ji daga inda bala'in ya faru ya taso, har ya kai ma kowane baiti wasu sun ce laƙani ne na wani abu. Akwai baitin da yake maganin talauci, akwai baitin da yake maganin makanta, akwai baitin da yake maganin kowane baiti sai ta kai ana sa masa ana cewa laƙani ne na wani abu. Aka samu malamai aka yi ta sharhin waƙa, kowa ya zo ya yi ta bayaninta, aka rubuta littafai da yawa akan waƙa. Hatta a al-Azhar nan ba da nisa ba, Jami'ul Azhar, duk ranar Juma'a, Asabar da Juma'a da Alhamis da Juma'a, tara ɗalibai ake ana karanta musu Alburda, ana koyar da su Alburda. Tare da cewa a cikin Alburda ɗin nan yana daga cikin abubuwan da akwai abubuwa da daga kaji ka san wanda ya yi ba malami ba. Yadda ka san a cikin waƙoƙin Shata da su Ɗan Anace, su Ɗan Ƙoro, za ka yi ta jin wasu wani kwamɓale wanda a matsayinsu za su yi ta yin wannan saboda ba malamai ba ne. To haka shi ma za ka yi ta ga wannan kwamɓale ɗin wanda daga baya malamai suka yi ta fito da su, kamar irin baitin da yake cewa wa kaifa tad'u ila dunya darurata man laulahu lam yukhrij ad-dunya min al-adam. Wato yake sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ba dan shi ba da ba a yi duniya ba, tare da cewa Allah ya yi mutum da aljan gaba ɗaya, ya halicci duniyar gaba ɗaya dan abauta masa, dan abauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Akwai kissa wacce take bata inganta ba, wacce take ba da labarin cewa Allah ya halicci Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama a lokacin da ya halicci Annabi Adam. Annabi Adam ya shiga, aka sashi aljanna, ya ci wannan itaciya ba da izinin Ubangiji ba. Ubangiji da ya zo sai Annabi Adam ya daga abin nan, Annabi Adam ya nemi a gafarta masa, ya ce dan Muhammadu ka gafarta mu. To wai shine sai Allah ya ce aka kasan Muhammadu ban halicce shi, tare da cewa ban halicce shi ba. Ya ce eh, na daga kaina na dubi ainihin dirkar al'arshinka, sai na ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai na yadda cewa babu wanda za ka haɗa sunanka da shi sai wanda yake ya fi kowa daraja. To wannan hadisin bai inganta ba, hadisin Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ne, wanda malamai sun ce hadisi ne mawdu'i, yana daga cikin hadisai marasa kyau da suke cikin littafin Al-Mustadrak na Hakim. Saboda haka babu wannan. Sannan da wani baiti a ciki da yake cewa law nasabat qadrahu ayatuhu izama ahya ismuhu hina yud'a daris ar-ramad. Wai da a ce ayoyi manya-manya da Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu'ujizozi manya-manya da Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da a ce sun yi daidai sun dace da martabarsa, to da idan ka kira sunan Annabi sai kashin da ya daɗe da mutuwa ya diddigi sai ya tashi. Kaga abin da yake cewa mu'ujizozin da Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi daidai da kadararsa ba, su yi daidai da darajarsa ba. Daga cikin mu'ujizozin da Allah ya bawa Annabi akwai Alqur'ani. Alqur'ani maganar Allah ce. Kaga ka ce Alqur'ani bai yi daidai da martabar manzon Allah ba, kaga a nan me kake, wace irin magana ce wannan? Wannan magana ta yi muni ƙwarai da gaske. Malami ba zai faɗi wannan ba. Akwai inda yake cewa aqsamtu bil qamari al munshaq inna lahu min qalbihi nisbatan mabrurat al qasam. Wai ya rantse da wata, ana rantsewa bi ghairi llahi. Annabi yana cewa man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka, shi kuma yana cewa ya rantse da wata. Kaga malami ba zai yi wannan ba. Ba yadda za a yi malami ya ce ya rantse da wata da wani mahaluki. Akwai inda yake cewa fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan fa huwa awfa al-khalqi lizimmati. Yake cewa wai yana da wani alkawari a gurin Allah, akwai wata yarjejeniya tsakaninsa da Allah, zamantowarsa shi sunansa Muhammadu, wato wannan kadai Ubangiji zai tsere da shi saboda sunansa Muhammadu, yarjejeniya ne tsakaninsa da Allah. Mutumin banza nawa ne sunan shi Muhammadu? Suna nan tili, duk sai su ce suna da yarjejeniya a gurin Allah.
Kawai dan kawai kun yi tarayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin suna, sai dai ku yi tarayya da shi cikin da'a ga Allah. To lokacin dai kake da zimma, amma idan ba tarayya kuka yi da shi cikin da'a ga Allah ba, baka da zimma. Haka nan akwai inda yake cewa ya akramal khalqi mali man aludu bihi siwaka inda huduthil hadith al-amami. Ya mafi girman halitta, ba ni da wani wanda zan fake a gurinsa in ba kai ba. Lokacin da wani bala'i ya auku mai gamewa gama gari gaba ɗaya, to kai ne za ka yi min mafaka. Allah yana cewa qul inni lan yujirani min Allah ahad wa lan ajida min dunihi multahada. Allah ya gaya wa Annabi sai ce ka gaya musu babu wani wanda zai fake ni daga Allah, kuma ba zan samu wata mafaka ba in ba gurin Allah ba. Allahumma la manja wa la malja minka illa ilayk. Wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu mu riƙa yi a sallah. To amma shi yana cewa gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman mafaka, kamar baitin da yake cewa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. Yana daga cikin kyautarka duniya da kishiyarta, ma'ana duniya da lahira duk kyauta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, tare da cewa Allah yana cewa inna lana lal akhirata wal ula. Duniya da lahira na Ubangiji ne, shi ya halicce su, halitta ce ta Ubangiji, shi ya so ya yi wa bayansa ihsani da wannan kyauta, ya azurta su da wannan, ya halicce su kuma ya umarce su da su bauta masa. To duk wanda yana daga cikin guluwi, yana daga cikin zurfafawa da wuce gona da iri da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya hana. Yana daga cikin kiran wani Allah wanda Allah madaukakin sarki ya ce wa annabinsa kada ya yi wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta, in har kai haka, fa innaka idan min az-zalimin, lalle ka sani kana cikin azzalimai. Azzalimai a nan ana nufin masu shirka, domin Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. Allah madaukakin sarki ya raba mu da shirka, Allah madaukakin sarki ya mana katanga tsakamu, ya mana katangar ƙarfe tsakaninmu da ita. Allah madaukakin sarki abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah nuna mana kuskuren mu ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi.